Ni abinda na fahimci faifar, wato zaburar da mu ake yi mahimmancin karatun Alkur'ani, kamar yadda malam ya ƙara, kamar yadda Sheikh Dr. Hassan Abubakar Dukko ya ƙara. Wata rana wani attajiri ya gayyato wani alaramma buɗe baki. Aka yi buɗe baki, aka ci, aka sha. To bayan da aka kammala, ashe ita uwar gida hajiya matar mai gidan ta bar kudinta a kusa da ƙur'ani inda shi alaramma ya zauna aka yi buɗe baki. To bayan an kammala buɗe baki, aka duba kuɗi, aka duba kuɗi, ba a gani ba. Sai hajiya ta shiga gunguni, kawai ɓarawon malami waye waye, ta ta surutu. To shekara ta zagayo, ana so a gayyato shi alaramma har ila yau dai a buɗe baki. Ta nemi ta hana, bayan na aje kuɗi na ya ɗauke ba a gansu ba, kawai kuma ka sake gayyato shi. Ya ce ki yi haƙuri ya zo mu tambaye shi, kila ya manta ne. To shikenan aka zo, bayan an gama buɗe baki malam zai tashi, sai ita hajiya ta ce, akar makallahu, bare baka ga wasu kuɗi nan kusa da kai ba? Ya ce na gansu, 30,000 ko? Ce eh. Ya ce ai na ɗauka na sa cikin alƙur'ani, alƙur'anin nan da kuka aje kusa da ni. Ɗauko alƙur'anin. Da aka ɗauko sai ga 30,000 a ciki. Shekara ɗaya ba a karanta ƙur'anin ba.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Da Allah kowa ya koma gida. Idan mutum yana da Alkur'ani to lallai ya riƙa karanta a koyaushe.